An sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Badakala. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 73. Buɗe takardar ya fara karanta kamar haka: "Duk wanda ya mani kankara, sai na yi masa na itace. Baka da ke ni ka karya ni min hannu haka nan a banza ba, ƙanwarka akan banzar ƙanwarkan nan ba, to ka dafa ta ka cinye kai kafin nan mu yi jinyar tare. Banza da ƙiƙi mai ƙwaƙwalwar kifi." Da sauri ya zura takardar shi a cikin aljihu, ya ci gaba da jan shi har ya sa shi a motar shi, ya fisga ya bar ariyar. Da suka tafi ganin yan uwa ne da yan labansu suka karɓe shi da gaugawa. Dan su duk da sun san Amar, amma tashin farko ma sun ɗauka Ammar ɗin ne. Cikin ikon Allah suka samo shi, don dama ƙananun raunuka ne, sai karayar hannu da suman da ya. Sai da aka ba Junaid kyakkyawan labari kaɗai ya samu natsuwar kiran ɗan biyan Amar ɗin. Wallahi yana gida kwance yana kallo ana lallasa ɗan uwan shi sakamakon masifar shi. Da Junaid ya faɗa masa cikin tsananin damuwa da ɗan uwan shi ya ce yana zuwa, bai ɗauki lokaci mai tsayi ba ya isa ya same su. Har ga Allah Junaid bai nuna masa takardar nan ba. Dalilin shi kuwa shine inda ya gani to bai san ina rigimar za ta tsaya ba. A sanin ɗaya ma Amar ba mutum ne mai rigimar ba, shi fa da Ammar ɗin ne to ko shakka ba zai yi ba. Amma Amar har yanzu abin na bashi mamaki. Duk tambayar da ya masa sai dai ya ce ba komai, ko ban sani ba, ko uhum. Haka ya ɗauki Amar ya ce ai sai dai su koma gida. Ya zai yi in ba zuba ido ba? Yana kallo ya lafta Amar a bayan shi, ya fito da shi har waje, kuma yana korafi wai zai karya masa baya katon wofi. Da suka dawo gida ma za su kai shi ɓangaren shi, ce ma Junaid yayi, "Dora min shi a baya." Sai da ya dariya ce, "Kamar wani yaron goye, don Allah ka bar shi, zai tafi da kafar shi." Amar ma cikin yanayin jigata ya ce, "Zan iya tafiya, na gode." Kallon fuskar sa ya masa gwalo ya ce, "Ka da kufa, wai waye da ke ka haka kana tsaye kana kallon kana kallo kuma?" Sai da suka fara takawa suna riƙe da shi ya ce, "To ni ina na sani, rufe ni kawai aka yi, rufe ni kawai suka yi kamar Allah ne ya aiko su." Amar ne ya ce, "To me kai masu? Faɗa kake yi dama a waje?" Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Faɗa dai Ammar, haba, dama dai kai ne, ai ba za ka yi mamaki ba. Na sani yanzu ma wani ja na sani ma wani ya tsokana shi ne ya sauƙi a kaina da tunanin ni ne kai. Ai ka san ba yau aka saba hakan ba. Kankana ma na sha cutuwa a hannunta idan ta tashi zuwa ɗaukar fansa." Shiru Amar ya tunanin kalaman Amar da yake yi, tabbas fa maganarsa gaskiya ce. To idan fa haka ne, amma waye ya zo dukan shi ya daki dan uwan shi? Wane mai ƙarar kwanan ne wannan? Har suka kai ɓangaren shi bai iya tuna ba. To ai abin da yawa, ba zai iya cewa gashi ba. Shi ya sani a dangi ma ana jan haushin sa, bare kuma waje. Duk da dai wanda faɗa ya taɓa haɗa su da shi na akai ga jiki ba yawa ne da su ba, shi ma kuma shine ke saurin kai hannu maimakon cacar bakin, wanda kuma ya dankarawa magana da zagi da 'yan ƙananan abubuwa ba su da adadi. Jano kuma da ya yi sanadiyar shigar shi gidan maza, shi bai ma san a ina ake ba yanzu, don tun da aka kama shi ya rufe babin shi ya shiga wata sabgar. Sai wanda ya daka suna tare da marigayiya Amna, sai kuma wannan na jiya shi ba. To cikinsu kuwa akwai wanda ya daki dan uwansa. Sai da suka shiga suka zaunar da shi, Farisa da Umaima hankalinta tashe suka tsaya kansu suna tambayar me ya faru da shi. Babu yanda ya ba su amsa, sai Ammar da ya kalli Farisa ya ce, "Ku samo mishi abinci ya ci ya sha magani." To, ta faɗa tana nufa madafa. Junaidu ma fita ya je sanar da iyayensu. Dukkan su suka rukuto suka taho da mamaki abin da ya faɗa musu da kuma jimami. Ko da Junaidu ya fita ya kalli Amar ya ce, "Don ubanka faɗa min, wa kai wa faɗa da shi? Wa kai faɗa da shi?" "Allah babu kowa. To wai me zai kai ni faɗa kamar mara aikin yi ko yaro ƙarami?"
Ko da Hajiya suka shigo sun samu yana faɗin, "To in ba wani abu kai ba, wa zai maka wannan duka har da karya maka hannu?" Cikin tashin hankali suka jajanta masa, suna tambayar ba'asi. Maganar dai ɗaya ce, bai san komai ba, kawai an rufe shi da duka ne. Sai lokacin Junaid ya fara lalaba aljihun shi yana faɗin, "Bari ku ga abin da na gani kusa da inda na same shi kwance, abin ya fi kama da ɗaukar fansa." Fito da takardar ya miƙa ma Ammar. Daki daki ya shiga kallon kowace kalma yana haddace ta a kan shi. Kowa ya zuba masa ido su ji me zai ce, sai ji suka yi ya guduma wata ashar yana faɗin, "Kutumar uban can, ni yanzu ni ne wannan yaron ya matar ko don ya dake ni, shine hadda wata tsinanniyar wasiƙa yana kira na da daƙiƙi. Kankana kuma ita ce banzar banza fa, bayan ya ce mini mai kwalwar kifi a halallai." Miƙewa yana jefar da takardar zai fita. Junaidu ya riko shi yana faɗa, "Ina za ka je, Amar? Kawa Allah da manzansa abin ya tsaya iya haka." Kallon shi yana murmushi ce, "Haba dai, kai ma faɗa kawai kake yi. Kannan nan na su masu wannan suka yi ma wannan kanan nan na suka yi ma wannan dukan, sannan suka kira Kankana da banza, ni kuma da kiki mai kwalwar kifi kuma ka ce na ƙyale. To me ya amfani na kenan in har zan iya yin shiru kan wannan cin zarafin?" Zai wuce ya sake riƙe shi, sai Hajiya da ta ce, "Amar, dan Allah dan uwarka Sa'ada, ka ƙyale shi, ko ma wane ne. Kaga dai abin da ya faru yanzu, bala'i ya faɗa da kan dan uwanka. Ita fa fitina kwance take, mu ne ke tashin ta." Hajiya ya kalla ce, "Dan Allah Hajiya, ki cire bakinki a maganan nan. Abu ɗaya da nake so da ke shine ki kira Tonton Konar, ki faɗa masa yau zan yi kisan kai, ya tanadar mini wuri a gidan maza, mazan ma ƙatti manyan 'yan ta'adda." Husaina ce ta ce, "Subhanallahi, mun shiga uku mu kam. Amar kisan kai?" Ko kallon ta bai ba, ya ficike a hannun Junaidu, ya tinkari fita. Karo suka ci da Kankana da yara suka faɗa mata iyayen na ɓangaren Tonton Amar. Bata san hawa ba, bata san sauka ba, kawai ya ce, "Yar banza mai shegen farin jini. To yau dai gashi banzan lusarin saurayin naki da kika kunyata iyayenki akan shi, shine ya turo miki sako yake kiranki da banza, wai banzar kanwata, na dafa ki na cinye." Ita dai da bata fahimci komai ba, wucewa ta ta gaishe da Amar tana masa ya jikin. Dawowa yana kallon ta ya ci gaba da zazzaga mata masifa, wai duk ita ta ja. Ko kallon shi ma bata ba bare ta kula shi. Haka kowa ma ya ja baki ya shiru, sai da ya kalli kowa ya ce, "Eh eh mana, ga ɗan iska mahaukaci na magana, dole kowa ma ya shiru. To ni na tafi, sai kun je gani na a gidan yari. Yanzu dama a kanka ne aka dakar mai mijina. Don Allah ya Amar, wace irin rayuwa ce wannan, kai da jan masifa shi da shan duka? Ya kamata fa a ce ka san ka girma, amma irin haka bai kamata ba. Yanzu gashi bai san hawa ba bare sauka, kawai an sauke mashi kwandon rashin mutunci. Gaskiya dai akwai alhaki, wallahi Allah ma ba zai barka haka ba. Haba mutum, sai jaraba kawai." Kamar sauka a radu kawai ta ji Hamna ta daka mata tsawa da cewa, "Ke!" Juyawa ta ta kalle ta, suka shiga kallon kallo kafin ta nuna mata shi ta ce, "Umaima, tsaranki ne shi da kike faɗa masa haka saboda an daki ɗan uwansa, wanda na tabbata baki fi shi jin zafin a zuciyar shi ba. Ki tambaye shi ya Amar ɗin ki ji, ki tambayi ya Amar ɗin ki ji kafin ki ci masa albasa, shin yana jan haushin ɗan uwansa kan abin da ya faru yanzu?" Cikin rashin mutunci ta ce, "To ke kuma awa da ke nake, bare ki sa mini bakinki, ki bari shi da na yi da shi ya tanka min mana, amma ba ke ba." Murmushi ta mata ta ce, "To ai na ga ba shine daidai ke ba, ni nan ni ce daidai da ke wallahi." Amar da ke kallon ikon Allah sai ya bushe da dariya, ya nemi kujera ya zauna ya ce, "Buga mai ita a ƙasa Kankana, yau sai na cika miki gidan nan da kankana Allah kuwa." Kallon shi ta dalla masa harara, ta mayar da hankalinta kan Umaima da ta ce, "Kin tare masa saboda ke ce daidai ni, ko kuma kin tare masa saboda shine uban ɗanki?" Hajiya da Usaina ne suke musu magana, amma bata saurare su ba, sai da ta ce, "Ki ɗauka a yadda kika ga zai fi miki sauƙin ɗauka a kanki, amma idan zan zaɓar miki sai na ce bar shi don yana uban ɗana. Ai kin san saduwa da karya, kin san saduwa ba ƙarya ba ce, haka ma haihuwa ba wasa ba ce. Ai ke wannan abubuwan biyu ne yasa kike tayar mana da jijiyan wuya, saboda an taɓa mijinki, ke ga mai miji, maji daɗin miji ko?" Cikin shewa da tafa hannaye ta ce, Wow, alhamdulillah, ina da mijin da zan iya nuna, kuma na gode Allah da ya bani mijin da nake jin daɗin da shi. Kefa har yanzu gantali kike a titi, har kin tsofe a gari babu mai so. Sannan kaf yarana na haife su a ƙarƙashin inuwar aure, har na yi zamani na ban aje ɗan dakan kuka dan bai da kuzarin da zai tashi ne, amma ya yi niyyar marin fuskarta, don haka kawai ya daka mata tsawa da cewa, "Umaima." Shiru tai tana hararan Hamna, wacce ita ma ke kallanta tana murmushi. Cikin ɓacin rai ya gyara zaman shi yana kallanta ya ce, "Umaima, me yasa baki da hankali? Ta tsawatar miki ne saboda kina ɗaga murya kan babba kuma ɗan uwana da take da tabbacin ba zan ji daɗin abin da kika yi masa ba. Yaushe zaki hankali ne wai?" Wani harara ta sake dalla ma Hamna tana turo baki gaba tana gunguni. Ba tare da ya daina kallon fuskar ta bai ce, "Ba ta ce ki tambaye ni ba? Me yasa baki tambaye ni ba? To bari ni na faɗa miki ki ji." Da babban murya, "Wannan dukan da ɗan uwana aka yi wa shi, wallahi ba zan sake cin abinci gidan nan ba har ranar da idona suka ga cikakkiyar lafiyarsa. Umaima, ina farin ciki sosai da godiya ga Allah da dukan nan ya tsaya a kaina. Yanzu haka na yafe ma wanda ya sa aka dake ni, amma da ɗan uwana ya daka, har abada babu yafiya tsakanina da shi. Don haka wuce ɗakin ki, bana son ganin ki a wurin nan." A hasale ta kalle shi ce, "Ni ce ma mai laifi kenan, ba damuwa." Ta faɗa tana wucewa ɗakin ta da harara ya bita cike da takaicin halayyarta, yana faɗin, "In ma da damuwar fa sai me?" Ha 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 ha, wow, Hajiya na wayyo Allah na, Hajiya kin gani ko? Cewar Ammar kenan da yake nufar kusan Hajiya. Nuna mata Hamna ya ce, "Allah Hajiya, yarinyar nan so na take yi, ki ji fa yadda take faɗa don an taɓa mata ni. Wow, gaskiya za mu yi kyau da aure." Ɗora kan shi yayi kan kafaɗa Hajiya cikin jin kunya ce, "Don Allah Hajiya, ki daure ki aura mata ni, kin ji?" Me Hamna za ta yi ba dariya ba? Har ga Allah shirman shi ko rashin kunyar shi suna bata haushi da takaici, amma na yau sai ya bata dariya da ya ce wai ta daure ta aura mata shi. Kallanta ya kalli Hajiya ce, "Kin gani ko? Na faɗa maki ai." Junaidi ne ce, "Yanzu ya magana ɗaukar fansar? To ka haƙura kenan?" Kallon shi Husaina ta kallon ya kuma zaka tuno masa. Kallon shi ya ce, "Haƙuri fa, ai wannan maganar ma bata taso ba yaro." Hanyar fita yayi, Hajiya ta fisgo hannun Hamna cikin raɗa ta ce, "Kiwa Allah Hamna, na ga kamar ke ɗan aljannin shi na son ki, ki dakatar da shi kar ya je ya kashe ɗan mutane." Kallon Hajiya ta haɗe fuska ta ce, "Ni kuma Hajiya, rufa ma asiri na mutu maza suka binne ni, ba wani aljannu, wallahi iskanci ne." Cikin raɗa ta ce, "Amma dai kin san zai iya ko?" Tunawa ta da abin da ya faru jiya, sai kawai ta ce, "Gaskiya kuma." Tura ta Hajiya ce ta ce, "Yi sauri to, ce ya haƙura ya dawo zan aura masa ke." Hararan Hajiya ce ta ce, "Kar ku sa haukansa akan kumana." Da sauri ta fita daga ɗakin, inda Amar ya kalli Hajiya ce, "Da za ku ji tawa Hajiya, sai na ce ku aurar da su, a yanda na fahimci duka suna son junansu." Murmushi Hajiya ta yi bata ta ce, "Ba za su yarda cikin sauƙi ba, amma zan musu na babba da yaro, in sun san wata ai ba su san wata ba." Husaina ma dariya ta ita ce, "Gaskiya kan, musamman ma Hamna dai ta fi taurin kai, amma shi na ga kamar kulli yake duk kulli yake jira inda ya faɗi gaba ne." Yarinya Junaid dariya Junaid yayi ya ce, "Kai shi fa babu ruwansa, anya ma kuwa zai iya soyayya?" Zaituna ta da tuna da tunda suka gaishe da Amar bata sake cewa komai ba, sai yanzu ne ta ce, "Ai kuwa idan ya tashi zai baka mamaki, don soyayya ma sai ta fi wahalar da shi fiye da tunaninka." Kallanta yana dariya ce, "Tanti, Ammar kuwa zai bari soyayya ta bashi wahala? Ba fa zai iya rarrashi ko lallaba ta ba, bare kalaman soyayya." Amar ma dariya ya ce, "Ai ɗaya da ya fara ma zai ce ke dan uwanki, dan kin ga ina lallaba ki." Ihun Hamna suka ji yasa suka dakatar da dariyarsu suka fitar sauri, sai Amar kaɗai ke zaune yana girgiza kai. Ko da suka fito a farfajiya suka same su yayi karfa karfa ya shiga har ɗakin mai gadi ya ɗauko lafceciyar wukarsa ko kuma takobi. Hamna ce ta ce mai gadi ya rufe ƙofa, shine fa ya ɗaga takobin ya ce bari ya fara ta kan mai gadin. Dalilin kuwa ta kenan. Cikin tashin hankali da son kwantar da tarzoma kowa ya shiga bashi baki. Ana Hajiya ta ce, "To kai da yanzu muke magana auren ku kuma kana so ka shiga gidan yari? Ka san dai ba zan aura maka jikata bayan ka fito daga gidan kaso ba."
Husaina ce ta ce, "Ni ma ban goyi baya ba gaskiya, don wata rana 'yar tamu zai kashe." Cikin natsuwa Zaituna ta ce, "Ya Amar, ko ba komai don Allah ka yi tunanin yaranka mana, ko so kake yi ka mayar da su marayu gaba da baya? Mahaifiyarsu ma Allah ya jikanta da rahama ba za ta so ba hakan ba. Ko ka manta ka taɓa faɗa mini ba ta son rigimar da kake yi?" Miƙewa mai gadi miƙa mai gadi takobi yayi. Ya ce, "Shikenan, kun kashe wannan fitina, amma ku sani ban muku alƙawarin cewa idan na gan shi ba zan murɗa wuyan tsinanne ba." Kallon kallo suka shiga yi suna ma kansu tambayar wannan ai shine an kashe maciji ba a sare kansa ba. Can kuma sai suka ji ya ce, "Shit, to ai kuma ban ga fuskarsa ba." Murmushi kowa ya saki na jin daɗi, sai kuma ya kalli Hamna wacce tuni ta shiga rarraba ido don ta san ba shakka zai koma kanta, ya ce, "Munafuka, ke aikin san shi, don haka tare za mu fara yawo yanzu har sai kin nuna min shi." Hararar shi ta ce, "Saboda ban da aikin yi ko kuma saboda kai na ya zare ba?" Da sauri Hajiya ta ce, "To kai yanzu ka yarda ka yi ta yawo da matarka a gari kowa na kallo?" Kallon Hajiya yana murmushi ya ce, "Mutane ai ba za su yi kyau ba babu ido." "Kamar ya?" cewar Junaid. Kallon shi ya ce, "Idan na fara kwakule masa maka ido zaka fahimta." Dariya yana matsawa daga kusa da shi. Ta gabanta ya bi ya shafi kumatunta yana faɗin, "Allah ya gafarta miki duniya ta, har na yi kewarta wallahi. Da yanzu tana nan tana kuka tana cewa dan Allah ya Ammar ka tausaya min, kar ka fita ka zauna a gida, ni ka da ke ni ma in dai zaka huce." Da kallo su duka dai suka bi shi da shi har ya shige ɓangaren sa. Girgiza kai Hajiya ta ce, "Allah ka shirya mana bawan nan naka, wannan idan muka ƙara samun wani kamar shi za mu mutu da ranmu." Dariya kowa suka shiga ciki suna sauke ajiyar zuciya. Da safe ko da ya tashi da abin ya tashi a ransa, sai yanzu ne yake asalin jin haushin abin sosai. Ya zage shi, ya zage shi, ya zage shi a bar son, ya zage shi, ya zage abin son shi. A hakan ma wai bayan ya sa an daddaka ɗan uwan shi. A gaskiya ya gama shawowa da shi ba kaɗan ba. Wai shi ya kira da mai kwakwalwar kifi kuma da kiki. Shiryawa ya fita, bai tsaya ko ina ba sai alimentation kifi ya siyo, kifin ma babba, ya kamo hanya ya dawo gida. Cikin madafa ya shiga da shi, su Zaituna na ta ƙoƙarin haɗa abin kari. Da kanshi ya ɗauko babban faranti ya juye shi ciki, ya ɗauki wuƙa. Suna kallon ikon Allah su dai ya cire kanshi tare da buɗe cikin shi, hatta kwata-kwata ya dinga karewa kan kifin kallo. Ba su ankara ba suka ji ya jefa wukar ta bigi tsagar da ke kallon bayan gidan yana faɗin, "Ka ji haushi Ammar, ya haɗa ka da kifi kuma babu abin da kai." Juyawa zai fita ya ga duk suna kallon shi, nuna musu kifin yayi ya ce, "Ku je ku duba ku ga kwakwalwar tashi sai ku ji daɗi tunda ya kamanta ni da shi." A hasale ya fita rai ɓace ya bar gidan gabaki ɗaya. Tun da safe Lieutenant ya je don su tafi, kin fitowa ta da farko, amma Tanti Ardayi ta ce ba za a yi wannan da ita ba. Hannunta ta kamo ta dankawa Lieutenant, sannan ta ce, "To Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kai ku lafiya, sannan a ci gaba da haƙuri." Sai da ya duka har ƙasa ya ce, "Na gode Hajiya, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka." Ko da suka fito waje ta fincike hannunta ta tafi da sauri ta shiga ta zauna inda direba ya buɗe mata. Rungume hannaye ta sai haɗe rai take har suka ɗauki hanya, babu wanda ya ce ma wani uffa har suka yi doguwar tafiya. Lokaci lokaci ya kan kalle ta sai ya murmushi ya juya shi ma. Wai haushi take ji bayan ita ce mai laifin. Sai da suka yi doguwar tafiya suka tsaya kan hanya wata ƙaramar shago. Ya kalle ta ce, "In akwai abin da kike so ki faɗa min." Shiru ta kamar ba ta ji ba, sai da ya sake maimaita ta ce, "Ba na buƙatar komai." Kallon ta ya sannan ya kalli direba ya ce, "Mu tafi kawai." Suna hanya Hadiza ta kira ta sosai suka gaisa kamar yadda suka saba kafin daga bisani su sallama. Ko da ya ji ya san da wa take magana, don haka ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Mutumiyar kirki ce, dukkan su sun yafe laifin da aka yi musu." Ita ma ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Uwa ce ita, dole ta fahimci abin da yanda ya kamata." Murmushi ya lumshe idon shi, shi ma fa yanzu baya jin haushinta don kan abin da ta yi. Irin dai kawai shi namiji ne ba zai sauka da wuri ba. To kuma sai ita ma Umaima ta hau, to ita ma Ummu sai ta hau sama, don tun daga maganar nan bata ƙara cewa komai ba har suka isa garin su.
Hajiya da kanta ta kira Hadiza ta sanar da ita maganar nan fa babu fashi, kawai su sa ma yaran su addu'a ta alkhairi. Haka ma Gambo ta kira shi ta faɗa mishi, ya kuma ce wuƙa da nama na hannunta, duk yanda ta yi su addu'a a kuma su yanda ta su dai iyakarsa addu'a, kuma yanda take so haka za a yi. Da kuma su Ummi suka dawo da dare take sanar da su duka dai kowa farin ciki ya nuna, amma da Ummi ta samu Hamna da magana sai ta nuna ita fa ba ta so. Duk ƙoƙarin Ummi na son fahimtar da ita, ta dage akan ita ba ta son auren Ammar. Ba wai ba za ta iya auren shi ba ne, kasancewar shi tsohon mijin yar uwarta yasa ba za ta iya zama da shi ba ita. Ƙarshe dai haka Ummi ta rabu da ita don karta takura ta har ta amince ba da son ranta ba. Da sauri abu kamar da wasa sai magana ta girmama, inda Hajiya ta ce mishi za a saka musu rana, amma fa duk abin da ya sanya ma Amna sadda zai aure ta ita ma sai ya yi mata shi. Bai musa ba, ya ce ya ji ya gani, shi ai ya ga abin da ya gani kuma ya ji abin da ya ji a na farkon ma. Don haka ai shi ribar shi ce ba ta wani ba. Tana ji sama-sama aka saka ranar kawo kayan, haka duk take kallon su da wutsiyar ido. Da gari ya waye ta ga suna shirin tarban baki. Don wannan karan tunda abin ya sauya daga dangin Lieutenant zuwa na Ummi ga kuma abokan arziki da dangin Hadiza duk sun hallara. Kamar yau ake ɗaurin auren saboda yadda ake ta kara kayaniya ta ko'ina. Da yamma aka shigo da akwatuna. Tun da ta ji buɗa gabanta ya shiga faɗuwa, tana tambayar kanta wai dama da gaske suke yi Amar ita lalle za a mutu. Tana sama ita dai tana jin gidan kamar zai tsage. A sama sama take jiyo maganganun mutane inda suke faɗin lalle wannan haɗin wannan hanin ga Allah baiwa ne, wani jinkirin kuma alkhairi ne. Sai da aka ci aka suɗe kowa aka siɗe, an kawo 20 ta arziki, an koma da 40 ta arziki. Dan Hajiya ta buɗe bakin jakarta ta zazzaga wa kuɗi rashin mutunci. A cewar ta auren sabon shalelanta ne. Sannan ba ƙarya ƙoƙarin shi ya burge ta, duk da dai ta san kuɗi sun sake zaunawa yanzu, amma shi ma ya rintsa ido sosai wajen kashe 'ya'yan bankin. Cikin ƙanƙanin lokaci Hamna ta fara a'a a'a, wai ya aka yi ne na saki baki ina ta zuga surutu, lokaci yana ta ja? To masu sauraro, sai dai ku ɗan yi haƙuri dan a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa ku wani lafiya.